اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu, tsira da amincin Allah shi tabbata ga manzon tsira shi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi da sabansa da iyalan gidansa da duk wanda ya bi koyarwansa har tashin kiyama. Yau za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma cikin suratul Zariyat. Za mu tashi ne daga aya ta 28 ko? Wancan satin mu ajiye inda Ubangiji yake cewa wa tarakna fiha ayatan lillazina yakhafuna al'azab al'alim. Wato abin da ya faru da mutanen Hudu, halakar da su da Ubangiji ta'ala ya yi, aka kife garin, kuma komai na garin na ƙasar ya zama babu albarka, an diba masa albarka. Sannan wanda suke maƙwabtaka da wuraren Qurayshawa da suke yawo kasuwanci tsakanin Makka da Sham, an bar musu aya, an bar musu abun lura. Siru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatu alladhina min qablikum ko min qablihim. Su yi tafiya cikin kasa su dubi yaya ƙarshen akiban kafirai ya zamanto. Kaga ya zama aya gare su kin na su yi imani da Allah. To cikin ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala Sala ya ci gaba da cewa wa fi Musa idh arsalnahu. Wa fi Musa idh arsalnahu.
وفي موسى إذ أرسلناه بسلطان.
Ila fir'auna.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Fatawalla. Fa akhadna. Na'am. Wa fi Musa, Allah ya ce sannan dangane da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi ma akwai aya. Dangane da kissar Annabi Musa alaihi salam akwai aya, ma'anar akwai abun lura ga mai imani. Annabi Musa an haife shi A lokacin da ake kashe 'ya'ya maza, saboda Fir'auna ya samu labarin cewa za a haifi yaro a cikin Bani Isra'il wanda zai zama sanadiyar tafiyar da mulkinsa. Shi kuma ya kafa dokar duk inda aka haifi ɗa namiji a kashe shi, inda namiji ne, amma mace ne sa ƙyale. Don haka abin da ya faru cikin Bani Isra'ila kenan. Kaga lokacin ne aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wasalam, har mahaifiyar Annabi Musa ta haife shi, Allah ya wahayi zuwa gare ta, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Fa idza khifti alayhi inna raduhu ilayki. Na'am. Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, sai muka yi wahayi ta ilhama zuwa ga uwar Annabi Musa cewa ki shayar da yaron bayan ta haife shi kenan, ki shayar da shi. Wa in khifti alaihi, amma idan kina jin tsoro a kansa, kina jin tsoron Fir'auna za ƙwace shi a hannunki a yanka, fa'alikihi fil yam, to ki jefa shi a cikin ruwa, cikin kogi. Wala ta khafi wala ta azani, ko karki ji tsoron nitsewansa, kuma karki yi bakin cikin rabuwanki da shi. Inna raduhu ilaiki, mu za mu mayar mishi zuwa gare ki, za mu mayar da shi zuwa gare ki. Wannan alkawarin da Allah ya mata kenan. Bayan an mayar miki da shi ma, bayan rabuwanki da shi, waja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sanya shi ga cikin manzanni, ɗaya daga cikin manzannin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kaga abin da ya gudana a nan wurin shi ma aya ne. Har mutanen Fir'auna suka cince shi a gidan Fir'auna, kaga ya shayar da shi, ya ci abinci a gidan Fir'auna, har ya yi girma ya tafi, ya yi gudun hijira zuwa ƙasar Madiyana. Sannan ya yi aure ya dawo a matsayin manzo da shi da iyalinsa. Ya komo mai wazi, yana yi wa Fir'auna wazi. Har Fir'auna yana mai gore cewa alam nurabbika fina walidan wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa kunta min al-kafirin. Ba muka reno ka kana ɗan ƙaramin yaro ba ka haife ka, kuma ka aikata aika aikanka da ka aikata a nan gidan, kuma ka daga cikin kafirai. Kaga akwai aya game da kissar Annabi Musa ɗinki. Shi yasa da cewa fatanna ka futuna, muka jarabce ka jarabawa. Kaga abu da shi Fir'auna ya ji tsoro game da Annabi Musa, tsoron cewa kara haifi yaron da zai tafi da mulkinsa, sai aka ya faru. Walinuriya Fir'auna wa amana Wa junudahuma ma kanu yahzarun. Allah ce don mu nuna wa Fir'auna da Amana da rundunansa abin da suke tsoro. Me suke tsoro? Kada a haifi wannan yaron. Kuma aka haife shi ya tashi a gidan Fir'aunan ma. Kaga akwai aya ke. Akwai aya. Don haka kisar Musa akwai aya. Bayan ya zama manzo, idh arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin, yayin da muka aike shi a matsayin manzo zuwa Fir'auna bi sultanin mubin, da ainihin dalilai, ai hujjoji bayanannu. Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam aya bayan aya kusan guda 9 zuwa Fir'auna. Walaqad arsalna tis'a ayat.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات.
Na'am.
فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال لهم فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Wata hakika mun baiwa Musa ayoyi 9 bayanannu. Farko akwai falakal bahari, keta teku. Lokacin da Fir'auna da rundunarsa suka bi Annabi Musa da jama'arsa za su halakar da su, shine walamma taral jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da ɓangaren jama'a biyu suka ga hangi juna, kenan jama'an Musa sun ga jama'an Fir'auna, jama'an Fir'auna sun ga jama'an Musa. Su Fir'auna suna bin su ne don su riske su, su halakar da su, su murkushe su. Domin ya ce ai innahum ko la shirzimatun qalilun, ya ce ai wayannan yan jama'a yan kadan ne, za mu je mu murkushe su, za mu same su mu murkushe. To ga sun an gi juna, sai mutane annabi suka ce to inna la mudrakun, mu ko namu ta kara nan, an iske mu nan. Tunda suna hange mutanen Fir'auna da runduna su ga sunan zuwa. Amma Annabi Musa yana da yaƙinin cewa bayan da za a yi Allah ya bar su wayan nan su riske su. Sai ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Ya ce a a a, Ubangiji na yana tare da ni, kuma zai nuna min, zai ba mu mafita. Sai Allah ya mishi wahayi, wa auhayna ko ila Musa ko an yadrib bi asaka al-bahr. Sai Allah ya wahayi zuwa ga Musa nan da nan cewa sandan da yake hannunka ka bugi teku da ita. Shikenan sai tekun ta dare, sai dare. Ya ture ruwa gefe. Wa kana kulli firkin ka daudil azim. Kowane rabuwa na ruwan ka ce wani babban tsauni ne ya taru. To kaga wannan shi ma aya ne daga cikin ayoyi. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi. Wannan ba tsiratar da ku daga mutanen Fir'auna lokacin da suke shafan ku da mugunyar azaba. Na'am. Kaga da yake nan. Akwai kuma sandari na Annabi Musa, shi ma aya ne.
Sannan akwai hannun Annabi Musa, idan ya sa shi a hannun ya cire sai ga yana haske. Bayan ayoyi na su kwarkwata, su kuɗin cizo, su jini, kwadi da sauransu. Farsarna alaihim tufan ko wal jarada wal kummala wad dafadi wad dama ayat mufassala. Allah ta aiko su da annoba, shine tufan, da kwarkwata da ainihin fari ya adabe su. Kowanne sai su ce Annabi Musa ya roki Allah, in Allah ya yaye za su yi imani. Kaga wayannan ayoyi Allah ya turo Annabi Musa da shi zuwa Fir'auna, amma Fir'auna bai imani ba. Kuma kowane aya bayanan ne akan imaninsa, amma Allah ya ce fatawalla bi rukunihi, sai Fir'auna ya juya baya da shi da jama'arsa. Ai fa'arid Fir'auna amma ja'a bihi Musa min al-haqqil mubin istikbaran wa inadan. Sai Annabi Musa ya juya ya kau da kai ya bijire, ya saka furla. Sai Fir'auna ya bijire. Akan abin da Musa ya zo da shi, ya zo masa da shi daga wajen Ubangiji na gaskiya, na gaskiyan nan bayananne, ta yi bijire. Me yasa ya bijire? Saboda girman kai. Ba komai ya hana shi imani ba illa girman kai. Saboda girman kai ba karaman laifi ne ba, ina cikin kaba'ir zunub, ina cikin manya-manyan zunubai mutum ya zama mai girman kai, yana hana karɓan gaskiya. Qurayshawa sun ki imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ma saboda girman kai ne. Sun ce laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba saukar da Qur'an na kan wasu mazaje daga alkariyun nan guda biyu manya-manya ba, Ta'ifa da kuma Makka? Yaya shi Muhammadu za a aiko? Ga su Abu Jahal, ga su Walid bin Mughira, ba gansu ba a aiko su, sai Muhammadu za a aiko wanda aka haifa a gabanmu. Kaga suna ganin ba shi ya kamata ya zai gaya musu wannan maganan ba. Kamar yadda girman kai yake hana mutane karɓan wazi. Saboda suna ganin wanda suke jin wannan magana a bakinsa, ai ba shi kamata ya fade shi ba. To ba shi mai magana ake dubawa ba, amma magana wa shi zaka duba. Maganar Allah yake fada, ko kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So kan ka karyata shi ko ka ki karɓa, to Allah ka karyata. Don haka sai Fir'aun ya bijire daga gaskiya.
Wa qala, sai ce ai sahirun aw majnun. Ai abin da Musa ya zo da shi sihiri ne, dabo ne, ko kuma dai mahaukaci ne, ɗayan biyu. Al'amarin wannan Musan baya fita daga al'amura guda biyu, in ma dai sihiri ne yake yi, in ma mahaukaci bai da hankali. Wa qala fir'aun inni la azunnuka ya Musa mashura. Bayan ya zo masa da hujjoji kenan bayanannu, sai fir'aun ya ce kai Musa, ni ina tsammani, ina tabbatar kai masihirci ne, abu ne ka zo da shi sihiri ne. Don haka za mu kiraye masu sihiri irinka. Za mu yi shela cikin garuruwa. Wa arsil fil madahin hashirin ya tuka bi kulli saharin alim. Za mu yi shela, za mu tara a cikin garuruwa, za mu yi aika a cikin garuruwa, kauyuka, sa zo maka da kowane irin masihirci gonaye wanda suka yi ilimi sosai game da sihiri, don ku zo ku kara da su. Kuma aka tara masu sihiri, Annabi Musa ya rinjaye su, domin nashi ba sihiri ba ne, nashi mujiza ne. Mujizan Allah ne yake cewa sihiri. Aw majnun, ko da mahaukaci ne. Don haka ko dai ka zama abu ne ka zo da shi ko sihiri ne ko auka. Saboda me? Bai da madafa, bai da hujja, bai da dalili. So aka bare ɓata darawar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta hanyar cewa abu ne zai shi sihiri ne, ko kuma zai a kira shi mahaukaci. Wannan shi ne sunnar kafirai a wajen annabawa. Al'adan kafirai kenan a wajen annabawa. Sun kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawaki, sun kira shi mai sihiri, sun kira shi mahaukaci. An kira Annabi Isa mai sihiri, an kira shi mahaukaci. Shi yasa can gaba cikin wannan sura akwai wurin da ake cewa kadhalika ma atal ladina min qablika ko min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Kamar haka ne ba ma aiko a gabaninka wani manzo ba zuwa ga mutanensu, fate sai sun ce ma manzannin masu sihiri ne ko kuma sai mahaukaci. Allah ya ce a tawasau bi, ka ce sun yi wa junansu wasiya ne, ka ce duk kafirai sun yi wa ‘yan wansu kafirai wasiya ne akan annabawa, cewa duk wani annabi da ya zo a ce mishi haka. Allah ce a ba wasiya ba ne, balhum qaumun tagun, a su dai mutane ne batattu halakakku, halaka ne, bata ne kawo haka. Shi yasa maganan su ya zo ɗaya.
Fa akhaznahu wa junudahu. Allah sai muka riƙe shi, muka kama shi, shi Fir'auna. Allah bai bar shi ba. Kaga kenan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana kenan fa duk mutumin da ya girman kai ya ki gaskiya, to kan ma ya tsammani Allah zai ƙyale shi. Komin daidawa wata rana sai Allah ya kama shi, sai ya fara hannun Allah. Inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana na a mirsad, madakata, kama a ce junction. Kasa duk inda mutum ya bullo, in kana kan junction za ka gan shi. To haka Ubangiji yake. Duk ɓarnonin da Fir'auna ya yi, ya ta kashe 'ya'yan Banu Isra'il. Na haifin ɗa namiji ce a yanka shi da rai. Amma rana da ya tal Allah ya kama shi rana ɗaya, kamar bai taba yin rayuwa ba a doron kasa ba. Don haka fa akhadnahu wa junudahu, sai muka kama shi da shi da rundunansa, mabiyansa, su Amana, su Karuna da junud rundunansa, shi ma su ma kowanne Allah ya kama su da zunubinsu, kowanne rundunan Fir'auna. Wa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne mun kama su da zunubinsa. A kowanne aka nitsa da shi a cikin kasa, a kowanne tsawa ya kashe. Wa minhum man aghraqna, irin su Fir'auna kenan. Fa nabaznahum, sai muka jefa su, ay alkainahum, muka jefa su fil yam wa huwa al bahari, a cikin teku. Fir'auna da mutanensa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wajawazna bani Isra'ila al-bahra ko?
وجاوزنا ببني
Eh, suratul Yunus.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Na'am. Kala.
الآن وقد عصيت من قبل وكنت من المفسدين.
Na'am.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Wa inna kathiran. Na'am. Allah ya ce mun tattarar da bani Isra'ila teku, su bani Isra'ila sun tsallake. Da zuba Allah yake cewa jama'a bi sun hangi juna ba.
Shikenan Allah ya umarci Annabi Musa ya doki sandansa ya buga teku da shi, tekun ya dare, saka ce su banu Isra'il tsallake. Ya ce mun tsallakar da su, sauran yanzu mutanen Fir'auna, fa atba'ahum al-fir'aun wa junudahu ko sai Fir'auna da rundunansa suka zo za su bi su. Ba sun ga hanya ba, suna ganin hanyar zai ɗaure, kuma suna bin su ne saboda kettere iyaka da zalunci, su same su su halakar da su, su kettere iyaka kansu. Shi kenan sai da suka kai tsakiyar tekun, sai Allah ya umarci ruwan ta haɗe. Shi kenan na Allah ya gama da su, nasu ta kare kenan. Shine ma'ana fa akhadnahum wa junudahu wa nabadnahum fil yammi hatta idza adrakahu al-gharq, har sai da nitsarwa ya riske shi a nan wurin, zai nitse a cikin ruwa, zai halaka. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai fara yin kalmar shahada cewa yanzu na yi imani cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai abin da bani Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin, ni yanzu na cikin masu mika wuya. Ya yi imani a lokacin da imani ba ta da amfani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa Allah yana karban tubar bawa matukar ran bawa bai kai gargara ba. Gargara shine lokacin da rai ya zo makoshi kenan, rai ya zo wuya zai fita. To Allah bayan shi tuba mutum a nan lokacin. Walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna su'a hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al'ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. A cikin suratul Nisa'i Allah ce ba tuba bane ba.
يعملون السيئات.
Na'am, lillazina ya'maluna sayyi'at, ga suke aikata as-sayyi'at, miyagun ayyuka, suna ta aikata miyagun ayyuka. Hatta idza hadara ahaduhum al-maut, har sai da mutuwa ya halarci da yansu, rai ya zo gargara zai fita, sai ce inni tubtu la'ana, yanzu na tuba. Allah ce Allah bai karɓi na tuba. Haka ma wanda ya mutu yana kafiri, Allah baya ansi tubansa. والذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. Wanda suka kafirta kuma suka mutu suna kafirai, ara abada Allah bai zai gafarta musu ba. Allah ce ko da sun zo a wata sura kenan, suratul Ali Imran, ko da sun zo da cike da kasa ba za a karba musu ba, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Lai yuqbala min ahadihim milhu al-ard zahaban walau iftada bi walahum azabun alim. Ase ba za ka karbe daga ɗayansu ba ko da sun zo cike da kasa na zinari don su yi fansa da shi daga azabar Allah. Matukan mutum ya mutu yana kafiri, babu fansa. Ran da mutum zai so a fanshe shi, Daga azabar Allah da ɗansa ko matansa ko mutanen duniya baki ɗaya. Yawaddu limujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Hadifa mujrimai za su so ina ma a fanshe su daga azaban wannan wuni da ɗansa da ya haifa. Maimako a yi mai azaba, ce ga ‘ya'yana na a yi musu azaba, shi ya kuɓuta. Ko matarsa ko ɗan uwansa ko danginsa. Kai Allah ce wa man fil ardi jami'an. A azabtar da duk mutanen duniya baki ɗaya, amma thumma yunjihi, shi dai a kuɓutar da shi. Kenan shi kadai ya shiga aljanna kenan, sauran mutanen duniya masu shiga wuta saboda ya ga wuya. Allah ta kalla innaha laza, ai wuta ne kawai, ba maganan fansa a wannan wunin. Yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adl. Ba karɓi fansa a wannan wunin, ba abin da zaka kawo a matsayin fansa daga azabar Allah. Matuƙa ka mutu babu imani, babu. Don haka Fir'auna ya yi imani lokacin da imaninsa bai da amfani. Shi ne Allah ce mishi al'ana, a yanzu, wa kada asaita min qabl, alali tun tuni ka saba. Shekara nawa Musa ya yi na fama da kai, sai yanzu. Hukunta minal mufsidin, ka kasa daga cikin mabarnata. Duk wanda ba addinin Allah yake yi ba, to sunan shi mabarna, shi barna kake a bayan kasa kenan. Amma addinin Allah shine gyara, shine islah. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna cikin kasa bayan islahinta, bayan gyaranta. Don haka kowane irin zunubi to wallahi fasada ne, fasadi ne, barna ne a bayan kasa. Saboda kana cikin mabarnata sai yanzu ka yi imani. Al-yawma nunajjika bi badanika, a yau za mu kuɓutar da gangan jikinka kai Fir'auna, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga na bayanka. Har yanzu gawan Fir'auna din yana nan a ƙasar Misra kamar yadda Allah ya alkawari. Amma duk da haka Allah ce wa inna kathiran minan nasi an ayatina ko la ghafilun. Da yawa daga cikin mutane, kashi 99 cikin mutane gafilallu ne game da ayoyin Ubangiji, ba su ganin ayar Allah su yi imani.
Gani ga wani baya kara musu imanin ji Allah. Alhali gani ga wani ya kamata ya kara maka tsoron Allah. Amma da ce da yawa cikin mutane ba ruwansu. Ayan Allah bai sa su yi imani. Abubuwan da suke gani na yau da gobe bai kara musu imani. Latarkabunna tabakan an tabakin. Amma da ce fa malahum la yu'minun. Mutane nawa suke tunani cewa ai shekarunsu yayi nisa, bari su bar barna. Allah ce gashi nan kuna taka daga wani mataki zuwa wani mataki, ka fita daga nan ka shiga nan, daga nan daga nan, me yasa ba ku yi imani ba in ji Allah. Wani ma bai so a ce mishi ma ya tsufa ma, bai so ma wani ya ce mai baba. To wanda yake da wannan zuciyan yaushe zai yi imani? Ayan zai sa mishi imani yaushe? Bai san in gari ya waye gobe kana ka kai kusa din zaka ba, ba ka san da wannan ba. Domin in shekara mai zuwa ne kwanan ka zai kare, in gari ya waye ai yana minus ne. Mutane nawa suke wannan tunani? Yaushe aya yake ma mutane suka yi iman da ayoyin Allah? Dare ya zo gare ya waye ba aya ne ba wanda ya kamata ya kara wa mutum imani. Kaga ashe tuba ya kamata a yi. To Allah ce da yawa daga cikin mutane gafalallu ne game da ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Don haka Allah ya ce fa nabaznahum fil yammi, sai muka jefa su a cikin teku. Wa huwa mulim, yana abun zargi. Ya mutu babu imani kenan, ya mutu cikin fushin Allah. Kuma yanzu azaba ake hada musu safiya da marice, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Zukhruf ko annaru yuraduna.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Na'am. Allah ce wani irin wuta ne ake gitta musu safiya da marice, in ji Allah. Azaban kabari kenan, na safe da na yamma, kullum azabar mutanen Fir'auna kenan. Da shi Fir'aunan kansa ga gangan jikinsa bai shiga kasa ba, amma ranfa yana hannun Allah, shi ake azabtarwa shi da jama'arsa. Guduhun wal ashi. Allah ce wa yawma taqumu sa'ata, ko kuma ranar da kiyama za ta tsayu kuma adkilu ala fir'auna ashaddul azab. Sai Allah ya ce ku shigar da mutanen Fir'auna zuwa mafi tsananin azaba. Dama wancan azaba da ake gitta musu safiya da murce, azaba kabari na duniya ne wannan. Yanzu rashin kiyama za su fuskanci azaba mai tsanani, ba su ba magana gafara babu, tunda sun mutu suna kafirai. Don haka azabar kabari azabar adina kenan, ƙaramin azaba ne, dunal azabil akbari. Azabar akbar shine azabar lahira. Don haka suna cikin azaba, wa huwa mulim, yana abin zargi. Na'am, wa fi adin.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Bayan Fir'auna kuma wafi adin, sannan kuma ga Adawa, mutane Annabi Hudu kenan, su ma akwai aya tattare da al'amarinsu, kissarsu akwai aya. Idh arsalna alaihim rihal Hakim, Allah yayin da muka aika musu iska alhakim, bakararriyar iska, iska ba ta da amfani, ba ta da albarka, ba ta da rahama tattare da shi, iskar azaba kenan, da shi aka halakar da su, saboda sun zabi ainihin makanta akan imani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Matacciyar iska. Allah ce wannan iska ma ta zaru min shay'in atat alaihi, ba ta bar duk wani abu wanda iskan ta bi kanta, ba ta barinsa, illa ja'alatuhu karramim, fa sai ta maye da shi kamar ainihin abun da ya rududdige. Mutanen Samud kenan, na mutanen Adawa, amin, annabi Udu. Wadhkur akha Adin idh anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Lokacin da yake wa mutanensa gargaɗi, ya ce ina ji muku tsoron azaba na wani yini mai girma. Sai suka ce a titina littafi kana an alihatina, yanzu kai ka zo mana ka kautar da mu daga gumakanmu da muke bauta da wannan wazin naka. Fa'atina bima tahiduna in kunta min as-sadiqin. To ka zo mana da alkawarin azaban da aka ce za a yi mana, da kace za a yi ba mai imani ba, in kai mai gaskiya ne. Suna gaggawan azaba, azaba ya zo mana. Sai suka ga hadari ya hadu can gaba da rafukan garinsu. Falamma ra'a arudan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Sai suka ce ai wannan hadarin na ruwa ne za a yi mana. Zube. Allah ya halaka da su, Allah ya gama da su kenan. Na'am. Wa fi Thamuda.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Na'am.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Masha Allah. Allah ce wa fi Thamuda, aka ma Thamudawa mutane Salihu kenan. Su ma akwai aya game da kissarsu.
Idh qila lahum tamattahu hatta hin, lokacin da aka ce da su ku ji daɗi har zuwa wani lokaci, shine kwana 3, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Hudu, da suka soke rakumar Annabi Salih a matsayin aya. Annabi Salih ya ce musu hadhihi nakatullahi lakum aya fazaruha ta'kulu fil ardillahi wa la tamassuha bisu'in faya'khudhukum ko azabun alim. Cewa wannan taguwar Allah ne kuma ta zama aya gare ku, ku kuka nema ma wannan aya da kanku, kuma Allah ya fitar muku da shi. To ku batta ta ci a cikin ƙasar Allah, kar ku shafe ta da wani mugun nufi. Idan kun yi haka fa azaba mai radadi zai same ku. Bayan an kasa ranar shan rakumi daban, ranar shan mutane daban. Wa nabbi'uhum anna kismatun bainahum, ko haka ne ko? An raba ranar sha tsakaninsu. Rakumi yana da sha rana guda, mutanen gari suna da ranar sha rana guda. Ranar shan rakumi su mutanen gari ba su sha ba, domin kara hadu, kara haɗe. Fa'akarun nakatu, sai suka soke wannan rakumin. Kaga suka bijire ma umarni Annabi Salihu, suka ce ka zo mana fa'at nabi mata hijuna in kunta minal mursalin, in kai manzon Allah ne na gaskiya to azaban ya zo, mun soke rakumin. Wani shakki cikin su ne ya soke ta. Idan ba'atha ashkaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu fa'akaruha. Sai suka karyata shi Annabi Salihu din, Annabi Salihu, sai suka soke rakumin. To sai Allah sai tamattahu fi darikum thalathata ayyamin, saka ba su notice cewa to ku ji daɗi a cikin gidajenku kwana 3. Notice din kwana 3 aka ba su kacal. Mutanen Thamud kenan. Shine iskila lahum tamatta'u hatta hin. Saboda su Allah zai fa wa amma Thamud fa adainahum, bayan mun nuna musu hanya, mun shiryar da su, mun aiko musu da annabi, amma fastahabbul ama ala huda, sai suka fi so, suka zabi makanta makauniyar hanya akan shirya. Don haka fa akzatuhum as-sa'iqatul azab al-uni, sai muka kama su da tsawa, azaba kenan, azaban wulaganci. Don haka Allah tamattahu hatta hin, ku ji daɗi a zuwa lokaci. Fa'ato an amru rabbihim, sai suka yi girman kai game da umarnin ubangijinsu. Fa'akazatuhum as-sa'ikatu wa hum yanzurun, sai tsawa ya kama su da tsawa suna kallo. Famastatahu min kiyamin, kuma ba su yi ainihin tsayuwa ba. Wa ma kanu muntasirin, kuma ba su kasance suna ainihin samun taimako ba, ba wanda zai taimake su yayin da azaba ya zo. Don haka ina ganin lokaci ya ko zama ajiya nan insha Allah. Sai sati mai zuwa za mu ci gaba daga qaumin nuhi min qabl innahum kanu qauman fasikin. Abin da mun kanta daidai Allah ya ba mu ladansa.
Inda muka yi kuskure, Allah ya fi mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.